من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, أعاذنا الله وأجارنا منها. أما بعد, يا مسلمي, السلام عليكم. يو ثلاثة 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana 1446 daidai, wadda a iya cewa ta zo daidai da Talata 18 ga watan Maris, March kenan, miladiya 2025. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an al-Azim a wannan masallaci mai albarka da yake Prince and Princess Estate a nan tsakiyar garin Abuja. Muna karanta tafsirin Suratu Ali Imran, kuma har mun kai aya ta 154. An karanta mana ita, lokaci ya ƙure. Ce za mu maimaita ta insha Allah ta'ala a darasin mu na yau. Amma kafin Allah mai maimaita mana ita, za mu iya tuna cewar Allah tabaraka ta'ala yana ba mu labarin abin da ya faru a Uhud ne. Yana cewa ku tuna lokacin da kuke ƙoƙarin guduwa, ba wani wanda yake sauraro wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana can yana ta kiran ku, ku dawo, ku dawo, ku dawo, amma ina, kun shiga cikin wata mummunar damuwa, zuzzurfar damuwa. To Allah tabaraka ta'ala ya muku haka ne dan kar ku yi bakin ciki akan abin da kuka rasa na ganima da nasarar da kuka fara samu a kanta. Ashe Allah tabaraka ta'ala yana jarraba bayinsa a lokacin da ya so kuma ta yadda ya so. Jarabawa ce aka samu a Uhudu. Da farko muna da nasara, daga baya da muka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bisa ga gurguwar fahimta, ba wai da gangan ba, amma Allah tabaraka ta'ala bai yadda da wannan fassarar da fahimtar da wasu suka yi ba. Akan hakan nan ya cire taimako da gudunmuwa da yake bamu, aka ɗanɗana mana baƙar azaba. Sai bayan da manzo Allah ya ta roƙon Allah, Allah tabaraka ta'ala sai ya aiko mala'iku suka taya mu yaƙi. Wannan shimfiɗa ke. Sai Allah ya ce thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa to bacin abubuwan da suka faru daga baya Allah ya kawo ɗauki, ya aiko mala'iku su taya ku ainihin yaƙi. Sai Allah ya ce thumma bayan nan anzala alaikum min ba'dil ghammi amana, bayan wannan damuwa da kuka shiga da yamutsi da baƙin cikin abin da yake faruwa da ku da kafirai suke muku kaca-kaca, Allah sai ya ce sai na aiko muku da amana, amana, aminci. Kuka ga mala'iku suna taya ku yaƙi, kuna iya gane raunin da mala'ika ya yi wa kafiri ya sha bamban da raunin da ɗan adam zai iya wa kafiri. Malamai suke cewa bulala suka zo da ita, idan suka zabga wa kafiri sai ya rabe, kai ko takobi za ka riƙe ga ka ƙarfa, amma ka buga wa kafiri sai dai ka masa rauni. To daga nan suna iya cewa wannan kafirin mala'ika ne kashe shi, wannan kafirin mutum ne kashe shi, saboda bambancin ƙarfi. To wannan sai ya sa musu suka samu amana cewa Allah tabaraka ta'ala ya aiko musu ainihin mala'iku su taya su yaƙi. Shikenan sai suka sakankance ma. Bayan nan wajen har Allah tabaraka ta'ala yake cewa nu'asan shine badal amana, wato amincin ma barci, gyangyaɗi kuke. Kuka fara gyangyaɗi a yaƙi. A da fa kuna cikin firgici da tashin hankali, hankalin kowa a tashe yake, bugu ake hagu da dama ana nema a tsira. To sai yanzu kuma gashi wai ba ma bugun kuke hagu da dama ba, kafiran ma ba ku damu ma da ku karkashe su ba, a habbarci kuke yi, kuna gyangyaɗi a lokacin yaƙi. An samu amana, an samu aminci. Allah tabaraka ta'ala ce nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, gyangyaɗi ke rufe wasu daga cikin ku. Malamai suke cewa har takubban da suka riƙe suna yaƙi da su suna kuccewa su faɗi ƙasa, mutum ya lalubo abin shi ya riƙe ya ci gaba da yaƙi. Ku ji yadda ainihin aka samu aminci, saboda mai Allah tabaraka ta'ala ya kawo ɗauki. Sun tabbatar cewar nasara yanzu ta dawo hannunsu, shi sa har ma suna barci ma. Allahu akbar. Annabi ɗan gatan Allah, sahabbai ma sun shiga inuwa da tutar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bacci fa. Allah tabaraka ta'ala ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, amma akwai wasu waɗanda su kawunansu kawai suka sani, su ne wanda su tunaninsu ya za su yi su tsira.
Ko da za a kashe manzon Allah. Munafikai kenan, waɗanda su suka complain ɗinsu, kokensu shine su fa ba a ce su zo su yi jihadi ba, ce aka yi su zo su samu ganima. Kuma ya za a ce yanzu bayan sai sun zo a ce a yi jihadi, so ake a karkashe su. Shi munafiki kullum haka yake, ba don taimakon addinin Allah yake musulunci ba, yana musulunci ne don taimakon cikin shi kawai. Kuma idan aka zo jihadi ba za a kashe shi ba, za a ce musulmi ne yana sallah. Allah tabaraka ta'ala ce yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi, su ne wa Allah zato ba na gaskiya ba. Allah tabaraka ta'ala ce zai ba da nasara in aka zo jihadi. To yanzu suna ganin cewar gashi ashe ba nasarar tun daga mun zo jihadi. Ana yaɗa ƙarerayin cewar an kashe Annabi Muhammad a wannan jihadin ne fashe ɗaya ke ta yata cewa qutila Muhammad, qutil, an kashe Muhammadu, an kashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ƙarya yake. Wannan ya sa rauni a cikin zukatan masu rauni. An fahimci wannan? Wato wata hila ce, wata dabara ce ta yaƙi. Sai a ce ai wanda ya fi kowa ƙarfi ko wanda yake jagora an kashe shi, sai masu rauni ko mabiya sai su kuma su ƙara rauni. To wannan kawai raunin za su yi an ci su da yaƙi, domin ba za su tsaya da karsashi da ƙarfi su yi yaƙin ba. Waɗancan su kuma sai su samu galaba akan waɗannan. Wato wayo ne da hila ta yaƙi. To wasu sun faɗa trap ɗin munafikai, suka ce ah, to tunda an kashe manzo Allah to ba addini kenan, addini ya mutu. Kuma Allah tabaraka ta'ala ce za addinin nan zai ci gaba har kiyama, to gashi an kashe annabi, to kaza kuma addini bai ci gaba. Su ne wa Allah zato ba na gaskiya ba, zannal jahiliya, irin zaton mutanen jahiliya. Subhanallah, suna cewar an kashe annabi to shikenan an kashe addini. Sai Allah ya ce yaquluna, kuma zaka ji suna cewa hallana min al'amri min shay, ba mu da wani abu a nan, ba mu da me za mu yi a nan, in muka tsaya nan mu karkashe mu za a yi kaza kaza kaza. Koken su kenan. Saboda haka neman yadda za su yi su gudu su. Kafiri ko munafiki shi baya jihadi. A'a, in ka ga munafiki a jihadi ta hartsa da shi ne kawai, ko kuma ya zo saboda yana ganin ba yaƙin za a yi ba, ko kuma yana ganin a'a suke da galaba kai 100% saboda haka nan ba za a kashe shi ba, shi dai ran shi yake so, rayuwar shi yake damuwa da ita. Allah ce kul, ka ce innal amra kullahu lillah, ai al'amari duka na hannun Allah ne, da rayuwa da mutuwa da nasara da ai galaba a kanmu da samun ganima, kai ko mutuwar ma ko kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka yi da izinin Allah ne. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala, babu wani ran da zai mutu sai da izinin Allah. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Annabi Muhammadu fa manzo ne sallallahu alaihi wa sallama, manzanni sun gabata sun mutu kafin shi. Idan shi ɗin ya mutu mutuwa ta ainihin ajali ko kuma a kashe shi, shi kenan sai ku ya ridda. Wanda ya ridda ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma Allah tabaraka ta'ala zai saka ma waɗanda suka tsaya dugadugansu suka yi yaƙi don addinin Allah ya ci gaba da gidan aljanna. Saboda haka nan manzo Allah yana da rai ko ba manzo Allah bai da rai, Allah tabaraka ta'ala zai cika al'amarinsa. Qul innal amra kullahu lillah. Allah sai ya ce musu yukhfuna fi anfusihim, suna ɓoye wani abu a cikin zuciyarsu, ma la yubduna laka, abin da ba sa gaya maka. Munafinci. Idan mutum zai bayyana da wani abu kuma ya ɓoye akasin wannan a zuciyar shi, shine munafiki. An fahimci wannan? Ashe kenan a cikin sahabbai akwai waɗanda ba sahabbai ba ne, amma suna cikin su, suna tare da su. Su ba sahabbai ba ne, su munafikai ne. Munafiki ba sahabi ba ne. Shi sahabi shine wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin manzon Allah yana da rai, kuma ya zauna da manzon Allah ko sau ɗaya ne, kuma har manzon Allah ya bar duniya, shi wannan bai ridda ba. Shi wannan shine sahabi. An fahimci wannan. Amma a ce yana tare da manzon Allah amma kuma bai imani da shi ba, ai ba sahabi ba. Munafiki bai imani da manzo, inda ya imani da manzo Allah bai da ba zai munafinci ba. An fahimci wannan. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa yaquluna law kana lana min al-amri shay'un, da a ce muna da dama ma qutilna hawo, da ba mu zo na a karkashe mu ba kawai, wallahi da ba mu zo ba, mu ba ce mana za a yi jihadi ba, an ce mana mu zo mu tare Abu Sufyan, bla bla bla, haka za su yi ta surutu. Kuma mutuwar nan fa ba za su tsere mata ba. Ina suke ma a yau waɗanda suka gudu ɗin sun ƙyale a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama don ji irin mummunan raunin da aka yi wa manzon Allah, amma wai mutum zai gudu. Akwai wani sahabi ana ce masa Anas dan Nadr, lokacin da aka yi Badar, dan uwan Anas dan Malik ne, ya ce ya Rasulallah, na yi tafiya lokacin da aka je jihadi, amma in Allah ya kai mu wani lokacin da za a yi wani jihadin, zan nuna wa Allah cewa da gaske imani na yake, wato zan yi iyayi na. Da aka zo wannan Uhudun, yana jin ana cewa an kashe Muhammadu, an kashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, sai ce to me ina amfanin rayuwa kenan in dai har an kashe manzo Allah? Shi ba guduwa ya ba. Irin wancan za su ce a to an kashe manzo Allah to shikenan addini ya kare kenan, bla bla bla, ya za mu tsaya mu a karkashe mu, bari mu gudu. A shi cewa to ina amfanin rayuwa? Ya tafi ya jihadi, ya jihadi har ya shahada. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Allah ya ce daga cikin mazaje akwai mazaje gwaraza, daga cikin mu'minai akwai mazaje waɗanda sun gaskata abin da suka yi wa Allah alkawari. Ya ce in Allah ya kai wani jihadi, in Allah da sai na nuna wa Allah da gaske nake yi imani na. To kuma gashi ne lokacin da wasu suka yi rauni, shi imanin shi karuwa yi, ya tafi jihadi har ya shahada. Kun ga Allah ya karɓi shahada shi tunda ya saukar da aya a kansa. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda buƙatar shi ta biya yayi shahada, Anas dan Nadri. Wa minhum man yantazir, akwai waɗanda kuma suna jiran shahada. An yi Uhud din an kare amma ba su yi shahada a lokacin. Wa ma baddalu tabdila, kuma suna nan su ma akan shahada suke fata, ba su canza ba. Ba irin wayannan munafukan ba da suke cewa su da sun san haka ne da ba su nan a karkashe su ba. Law kana la min al-amr shay'un ma qutilna hahuna. Qul, Allah ya ce ka ce musu, law kuntum fi buyutikum, da ce kuna gadajenku a cikin ɗakunanku, kuna gida, labarazal ladina kutiba alaihimul qatl, da Allah tabaraka ta'ala zai sa waɗanda aka rubuta musu shahada nan za su fito su baro gidajensu, ila mazaji'i, su bar wuraren kwanciyarsu, su fito su yi jihadi, ainihin su yi shahada. Akwai waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya ƙaddara su za su yi shahada, akwai waɗanda yake munafiƙai ne. Allah tabaraka ta'ala ce kai ko da kuna gidajenku, qul law kuntum fi buyutikum, da kuna cikin gidajenku, labaraza alladhina kutiba alaihimul qatl, waɗanda aka rubuta cewa za a karkashe su da sun fito, za su fito. Ita mutuwa ba a tsere mata. In dai mutum Allah ya rubuta kwanan shi ya ƙare, ko yaushe ne sai ya mutu. Ana jihadi ko ba a jihadi, sai kwanan mutum ya ƙare. An fahimci wannan? Shine Allah tabaraka ta'ala ke ga musu ita mutuwa ba a tsere mata, kuma ita mutuwa tana da lokaci ne. In lokacin ta yayi, ko ka fito jihadi ko baka fito jihadi ba, za ka mutu. Ana mutuwa akan gado, akan gado. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, kuma Allah tabaraka ta'ala sai ya jarabci abin da ke cikin kirazan zukatanku.
Wato Allah tabaraka ta'ala sai ya nuna mutane halin da kuke ciki na munafinci. Wal yumahhisa ma fi qulubikum, kuma sai ya tatse ya bayyanar da abin da ke zukatan. Kowa zai gane wa'annan munafikai ne, kuma gashi duk an gane su. Allah tabaraka ta'ala ce wallahu alimun bi dhati sudur, don Allah ya san abubuwan da kiraza suka ainihin ɓoye. Saboda hakan idan Allah da manzansa suka yi kira, ku amsa kira. Istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Kar ku ki amsa kiran Allah, kuma kun amsa kiran Allah ku zo tsakani da Allah, ku yi abin da Allah tabaraka ta'ala ya sa ku, to shi kuma Allah sai ya taimake ku. Amma ko da kun amsa kiran Allah, idan kuka yi wani abin daban ba abin da Allah tabaraka ta'ala ya sa ku ba, to shi kuma Allah tabaraka ta'ala sai ya cire gudunmawan da yake ba ku. Ba a son mutum ya raba hankalin shi, shi ya yarda da kaza abin kuma bai yarda da kaza ba, sai ya nuna mutane abin da kaman za su yarda da shi in ya nuna musu, in yarda ko rashin yarda, sai ya ɓoye abin da yake ɗaya ya fi yarda da shi a zuciyar shi. Wannan ana kiran wannan munafinci. Allah baya son munafiki. An fahimci wannan? In za ku bauta Allah, ku bauta Allah da zuciya ɗaya, in ba haka ba to ku bari. Allah tabaraka ta'ala sai ya ce mai
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah tabaraka ta'ala ce innal ladhina tawallaw minkum, kun ga waɗanda suka gudu daga cikin ku sun kasu kashe biyu ne. Akwai waɗannan da muka gama maganar su munafikai, su sai da suka ji an ce an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka fara faɗin maganganu suna guduwa. Allah tabaraka ta'ala ce ka ce musu idan mutuwa ta zo, waɗanda ma suke kwance a gidajensu za su fito zuwa inda ila mazajihim ila masari'ihim, inda za a karkashe su. Ita mutuwa in lokacin ta yayi ba makawa. To amma akwai daga cikin su waɗanda suka gudu, su ba wai dan sun ji an ce an kashe manzon Allah ba ne, yaƙi ne ya mutse, gaba kura baya sayaki, muna tsakiya, gabanmu kafirai bayanmu kafirai, su Khalid dan Walid sun kewayo bayan dutse, sai abubuwa suka yamutse. Yanzu yaƙin babu tsari yadda manzo Allah ya tsara shi. To wannan sai yasa da yawa daga cikin su suna ta ƙoƙarin kawai ya za su yi su samu hanyar da za su gudu, ko da su hau dutse ko wani abu, in ya so in sun ɗan natsu a dawo a yaƙin. Ba wasu sun gudu ba ne don saboda a'a suna son su gudu su tafi su bari a kashe manzon Allah kamar yadda wayancan munafukan suka yi. A wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Waɗanda suka juya baya suka gudu, sai dai waɗanda suke dabarar yaƙi, ashe ba dukansu ba ne suka gudu saboda munafinci. Allah tabaraka ta'ala sai ya kawo kashi na biyu ya ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani. Kun ga waɗanda suka gudu lokacin da rundunonin nan guda biyu, rundunar musulmi da rundunar kafirai suka haɗu ana jihadi, inna mastazallahum shaytanu bi ba'd ma kasabu. Kawai shaydan ne ya ainihin zamar da kafafunsu saboda wasu abubuwan da suka aikata na zunubi. Me suka aikata a Uhud ɗin nan? Sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita su sa Allah tabaraka ta'ala cire taimakon da yake ba su. Shaidan kuma sai ya samu dama sai ya shigo, tunda babu taimakon Allah, shi kuma sai ya shigo ya ƙoƙarin ya rarraba tsakanin musulmi, ya sa musu rauni don saboda a ruguza su. An fahimci wannan? To shine Allah tabaraka ta'ala sai ya ce wa laqad afa Allahu anhu, kuma haƙiƙa Allah ya yafe masu. Kun ji magana daga bakin Allah tabaraka ta'ala kai tsaye a cikin Alƙur'ani.
Allah ce ya yafe masu. Akwai waɗanda suke zargin wasu sahabbai, don muka ce sahabi shine wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin manzon Allah yana da rai, kuma ya taɓa ganin manzon Allah ko suka zauna tare ko da sau ɗaya ne a rayuwar shi, kuma har manzon Allah ya rasu, har shi ma wanda ya rasu bai ridda ba. Sahabi kenan. To sahabbai akwai daga cikinsu waɗanda wasu miyagun mutane suke zargin su, sai su riƙa cewa ai ba sahaban kirki ba, sun gudu lokacin jihadi. Daga ciki sai su riƙa cewa ai na Usman dan Affan. To Allah tabaraka ta'ala cikin hikimarsa, shi Qur'ani yana kankare bidiyoyi da shirkokin da mutane suke. Irin wannan bid'ar Allah tabaraka ta'ala sai ya gyara ta da nan da ya ce wala qad afa Allahu anhu, Allah ya yafe musu. To idan Allah ya ce ya yafe musu, wane ne kai da kai kuma zaka ce baka yafe ba, kana zargin su? An fahimci wannan? Wannan a cikin aqidar Shi'a suke cewa ai wane ya gudu, ai wane ya gudu, kaza kaza kaza, ana jihadi. To Allah tabaraka ta'ala ce ya yafe musu, ba shikenan ba. Inna Allah ghafurun halim, shi Allah mai gafara ne kuma mai juriya ne, mai haƙuri ne, mai jin kai ne. Saboda haka na ashe Allah ya wanke su, Allah ya wanke waɗanda suka gudu saboda tsoro da firgici, sun shiga tashin hankali, ba wadan saboda sun gudu ne suna son a kashe manzon Allah ba. Amma duk wanda ya gudu yana son shi dai ya tsira, ko manzon Allah ya mutu ko bai mutu ba, oho, shi dai ya tsira. To wannan munafiki ne. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya shiga cikin fushin Allah, faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bisal masir. Amma wanda ya gudu saboda ya je ya natsa, ya fara ya sake shiri ko ya sake tunani, ko ya za a yi a fito da yaƙin nan, ya za a ci galaba a yaƙin nan, ko kuma a su wane ne suke buƙatar ƙarin ainihin sojoji, wani ɓangare, ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, waɗanda ana ganin kamar ana galaba a kansu, ko kuma waɗanne kafirai ne suka fi karkashe musulmai, ya za mu yi maganinsu, bari mu je mu kai wa 'yan uwanmu ɗauki. Sai mutum ya gudu daga nan ya koma can, ko daga can ya dawo nan, wannan babu ko shine illa mutaharrifan liqitali aw mutahayyizan ila fi'atin. Amma wanda ya gudu shi kawai shi dai ya tsira, yana nufin kenan ko an kashe manzo Allah ko ba kashe shi ba, oho, to wannan munafiki ne. So kenan sun kasu kashe biyu waɗanda suka gudu, akwai munafikai, akwai sahabbai da suka samu rauni. Me ya janyo musu raunin? Saboda kuskuren da suka yi na saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma Allah ya ce na yafe musu. Kenan da waɗanda suka saba suka sauko daga dutsen, da waɗanda suka gudu saboda suna jin labarin, ai suna ganin wahalar da ake sha da karkashe mutanen da ake yi, suka firgita suka tsorata, Allah tabaraka ta'ala ya haɗa ya ce na yafe musu. Waɗanda ba a ce an yafe musu ba su ne munafiƙai, waɗanda suka gudu suka ce su ba a ce a zo jihadi ba, ya kuma za a ce a zo jihadi, an kawo su kawai a karkashe su a nan, su gaskiya ba za su tsaya ba, suka gudu. To manzan Allah fa suka ce to an ce an kashe shi ai, to me za mu tsaya yi, ba sauran addini, ba sauran kaza. Waɗannan munafiƙai ne, dama can ba imanin gaskiya suka yi. Waɗannan ba su cikin gafarar Allah. Waɗannan ko waɗanda suke mu'minai ne, sahabbai ne. Ashe mumini ma yana yin laifi, kullum muna faɗi. Bambancin shi da sauran shine su suna sauran tuba ne. Walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Bambancin mumini da sauran shine da ya gane ya yi laifi ko ya kuskure sai maza maza ya nemi Allah gafara, sannan kuma ba zai ƙara yin wannan abu. Allah tabaraka ta'ala ce na yafe musu. Allah shi ke da wuta, Allah ka raba mu da shiga wuta. Allah shi ke da aljanna, Allah ka kaddara mana shiga aljanna. Shi da ke da wutar da aljanna ce ya yafe musu.
To kai da baka ma san matsayinka ba, amma kana nan kana bita da kulli, kana cewa sahabiwa ne, sahabiwa ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Allah ce ya yafe musu, radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Allah ya ce na yafe musu, na yadda da su duka, kuma sun yadda da Allah, kuma Allah ya tanada musu da aljannatai, ƙarƙashin aljannata akwai ƙoramu. Allah ya yafe musu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A littafin Allah Qur'ani gashi nan ana karantawa har tashi alkiyama. Kai da kake nuna yatsa akan sahabbai baka san matsayinka ba ranar kiyama. So mu yi hattara, zagin sahabbai ba addini ba. Manzo Allah yana cewa Allah Allah fi ashabi, ka shedinku game da sahabbaina, ka shedinku game da sahabbaina, kar ku mai da sahabbaina abin jifa. To wasu kuma su sana'a su kenan, addinin su ma kenan, zagin sahabbai. Allah ya kare mu daga irin waɗannan miyagun aƙidu. Sai Allah yake cewa mi?
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Sai mu amsa mu saurara mu ji umarni ne ko hani. Sai Allah ce la takunu kal ladina kafaru, hani, kar ku zama kaman kafirai. Wa qalu li ikhwanihim, suna cewa ‘yan uwansu, idza darabu fil ardi, in suka shiga doron ƙasa neman arzikin Allah, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, ku je ku nemi arzikin Allah. Ashe Allah inna sama la tumtiru zahaban, sama ba ta ruwan zinari da azurfa, ma'ana ba a jeho kuɗi daga sama. Allah ba zai ce hajiya wance to ga dala 2,000, a'a, fita ake yi a nema, sana'a ake yi, aiki ake yi, hanyoyin samun kuɗi ake bi a gida ko a waje, an gane ko? Kuma ku ji ku fita nema za ku samu, in kun nema Allah tabaraka ta'ala zai ba ku, dan shi ya ce ku je ku nema. Amma idan kuka killace kuka ce ku ba za ku yi sana'a ba, ku ba za ku yi kaza, to ya za ku yi ku samu? To kafirai sukan ce wa ‘yan uwansu da suka fita nema, au kanu ghuzzan, ko kuma sun tafi yaƙi, sun tafi jihadi ko yaƙi, sai su riƙa ce musu law kanu indana, da sun zauna a gida, ma matu wa ma qutilu, da ba su mutu ba, da kuma ba a kashe su ba a wajen yaƙi. Tunaninsu ai fitan da suka yi nema shi ya wahal da su har suka mutu, ko kuma fita da suka yi yaƙi shi yasa har aka karkashe su, an karkashe saboda sun fita yaƙi. Allah tabaraka ta'ala ce liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, don ya sanya wannan hasara ce a cikin zukatansu, ya zamanto ba sa iya kataɓus. Amma ku sani wallahu yuhyi wa yumit, mutuwa da rayuwa tana hannun Allah, rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah. Ba mai rayawa ba mai kashewa sai Allah. Idan mutum yana gida in kwanan shi ya kare mutuwa zai, idan mutum ya fita jihadi in kwanan shi ya kare mutuwa zai. An fahimci wannan? So ashe kenan zuwa yaƙi jihadi ba shi ke kashe mutane ba, sai kwana ya kare. Mutum dubu nawa ne suka tafi yaƙin suka dawo da ransu, suka ci gaba da rayuwa kuma har aka je wani yaƙin, aka kuma zuwa wani yaƙin. Ku duba misalin Khalid dan Walid, ya yi yaƙi, ya yi yaƙi tun yana kafiri har ya zo musulunci ya jihadi.
Amma ba kashe shi a wajen jihadi, sai a gida ya rasu. Ashe ta mutuwa in lokacinta ya yi ne mutum zai mutu, ba wai shiga haɗari shi ke sa mutum ya mutu ba. An fahimci wannan? Wani haɗarin ma sai mutum ya shiga zai samu ‘yancin kansa, ‘yancin rayuwa. Sai mutum yana da kuɗi, ashe sai ka ɗauki wani risk, wato wani haɗari, komi ƙanƙantar shi na fita barin gida. An gane kuma za yana cewa tafiya ita tafiya yankin azaba ce. Duk mutum sai ya shiga cikin wannan haɗarin, ba bacci sosai, ainihin ga wahala ga gajiya, amma mutum ya ta daurewa don saboda mai a ƙarshe yana tunanin ai zai samu wani alheri wanda in ya dawo gida kuma zai ji daɗin wahalar da ya sha. To haka nan jihadi, ana yankan mu, muna yanka, muna shan wuya, suna shan wuya, amma mu muna kwaɗayin wani abu. Wannan abin shine mai aljanna. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. To wannan wahalar da jihadi, wahalar jihadi, sai muna tunanin abin da muke kwaɗayi a ƙarshe, sai mu ji sauƙin wahalar. Me muke nema a ƙarshe? Aljanna. To hakan nan rayuwa take. Idan mutum yana son hutu sai ya wahala tukuna kafin ya samu hutu. Fita da Allah tabaraka ta'ala ce mu fita mu je mu nemo arziki, eh, fitar akwai wahala ciki, to amma muka samu arzikin kuma fa sai mu samu hutu. To shi kafiri ya fi son ya ci bulus, baya son ya wahala, baya son ya mutu. To kuma ba za a taɓa yiwuwa a nan duniyar ba, dole mutum ya wahala a duniyar nan. Don Allah tabaraka ta'ala ya halicci ɗan adam a cikin wahala, wato cikin ta aka halicce mu. Ɗan adam ɗin da kuke gani a cikin wahala aka halicce shi, a cikinta kuma yake rayuwa, a cikinta kuma zai mutu. Ɗan adam ba, ku duba ciki, ɗaukan cikin wahnin ala wahnin, ko ta nan wajen kun ga wahala, yana ƙunshe a duƙunƙune zai wata 9 ko kusa da haka, bai isa ya mimmiƙe ƙafafun shi ba sai ya fito duniyar nan. Ko wannan ma kawai ya ishe shi misali, ya zai numfashi Allah kaɗai sani, amma yana kuɗin ne, wahala kenan. Ya fito duniyar nan ya zo ya ta kuka, a yi masa kaciya. An fahimci wannan? Fitan haƙori wahala ne, ya ta zawo ya ta kaza, wani ma ya mutu. Ya zo zama, rarrafe, tafiya, kowanne yanayi yana faɗuwa, yana buge kai, yana kaza, yana ihu. A yi masa ainihin a shashi, a yi masa kaciya, a cire beli, a cire wannan, ga abubuwa nan. Haka nan har ya girma ya fara wayo sai a ce makaranta. Haka fa zai ta rayuwar shi, ya gama rayuwar a ce aure, hidima ta hau kansa ko ta hau kanta mace shi. Haka nan ita kuma wancan sakal ɗin da aka biyo ita ma tafi. Ɗaukan ciki, shayarwa, goyo, gashi gashi, hakan nan ɗan adam aka halicce mu ci. Laqad khalaqnal insana fi kabad, kabad ɗin ke. Kuma da haka shi ma farin ciki yake yi, yanzu ya girma shi ma zai haifa. Sa'annan kuma wannan cycle ɗin a ci gaba, a ci gaba. Rayuwa da mutuwa wallahi tana hannun Allah ne. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wallahu bima ta'maluna basir. Allah yana gani, yana sanar da duk abin da kuke aikatawa. Ku yi alheri domin shi Allah da yake kallon mu shine zai ba mu lada. So idan mun yadda da wannan to za mu kyautata aiki, shine al-ihsan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Ihsani shine ka bauta Allah kamar dai kana ganin Allah, domin shi zai baka lada. Fa lam takun tarahu, duk da yake baka ganin shi, fa innahu yaraka, Allah yana kallon ka. So a lokacin da mutum zai yi ibada yayi yana da yaƙinin cewar Allah da zai bashi ladar yana kallon shi. So in ya kyautata aikin zai samu lada mai yawa, mai kyau. Idan ya munana aikin zai samu lada kaɗan, domin shi Allah da ake domin shi yana gani. Sai Allah ya ce wala in qutiltum
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Allah tabaraka ta'ala sai ya ce wala in qutiltum, kuma wallahi da za a kashe ku, ku sahabbai, shahada kenan, fi sabilillahi, don taimakon addinin Allah. Ko da mutum zai rasa ransa ne wajen taimakon addinin Allah, aw mutum, ko kuka mutu, da yawa ba a lokacin jihadin ba ne, don akwai waɗanda za ga an masa raunuka sai bayan 'yan kwanaki ko watanni bayan jihadin sai su mutu, duk dai shahada ce. Domin menene asalin raunin? Jihadi. Akwai kuma waɗanda za su warke bayan an masa rauni, daga baya kuma sai ajali ya zo. To koma wannan ne aka yi, Allah tabaraka ta'ala sai ya ce la maghfiratun min Allah, ya ce haƙiƙa tabbas akwai wata gagarumar gafara daga Allah tabaraka ta'ala, wa rahmatun, kuma gafarar nan da kuma rahamar Allah, khairu mimma yajma'un, su suka fa alkhairi fiye da abin da ainihin mutane suke tarawa na duniya. Wayancan su abin da suke gani duniya ko, to ku ku bari, wallahi Allah yana mana rantsuwa da kansa, mutuwa kuka yi ko kashe ku aka yi a wajen jihadi, gafarar da Allah tabaraka ta'ala zai muku da rahamar da zai muku, aljanna ita tafi alkhairi fiye da abin duniya da za a samu. Ma'ana idan mutum ya shahada zai samu abin da ya fi duniyar nan da abin da ke cikinta. Aikin jihadi, duk ladan jihadi ta fi duniya da abin da ke ciki. Ribaɗi kawai maza Allah yake cewa ribatu yawmin fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ni ne ɗaya ku yi gadi, ku tabbatar da cewa ba afkan ma al'ummar musulmi ba da kisa da kame. Sojoji ku tsaya ku yi gadi, abin da za ku na yi ne ɗaya kawai za ku samu ladar da ta fi ƙarfin duniyar nan da abin da ke cikinta. Ina ga yin shahada mutum ya yi. Shi ne Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana ladar masu shahada har da rantsuwa yake cewa wala in qutiltum, na rantse muku da Allah, inda an kashe ku fi sabilillah wajen taimakon addinin Allah, aw mutum, ko kuka mutu ma wajen taimakon addinin Allah, Allah ce la maghfiratun min Allah wa rahmatun, kun ga wallahi gafarar nan da rahamar Allah tabaraka ta'ala khairu mimma yajma'un, sun fi abin da wancan suke hari na abin duniya. Ai an ce mu zo mu samu ganima, guda nawa take, komi yawanta za ta ƙare. Arzikin duniya komi yawansa zai ƙare, zara ba ta barin dare, ko kuma kai ka ƙare ka bar arzikin in ajalinka bai da yawa. Da yawa mutum ya kusa mutuwa, in yi sata ko ya sayo cuwa-cuwa ya samo 'yan biliyoyi kamar uku ko huɗu ya sa akawun ya ce zai riƙa zara yana ci har ya mutu. Da yawa ma bai wuce ya shekara ɗaya ba ko wata 6 ya kusa mutuwa, to sai ya mutu ya bar dukiyar, magada su je su ta almubazzaranci su ta ɓanna saboda ba su san zafinta ba. Allah ya samu cika da imani. Allah kada ka bari duniya ta rufe mana ido. Allah sai ya ce me?
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wala in mutum, Allah ya ƙara rantsuwa cewar kuma wallahi inda kun mutu aw qutiltum ko aka kashe ku, inda kun yi shahada, la ila Allah tuhsharun, wallahi zuwa ga Allah tabaraka ta'ala za a tashe ku, ba zuwa ga wasu ba. Ni da na sa ku kuma ni zan tashe ku, ni zan yi hisabun nan, ni ke da aljanna da ne muku alƙawari. Wanda zai ƙara mana mai natsuwa da yaƙini a cikin zuciyar mu cewar mu je mu yi jihadin. Allah da ya halicci aljanna shi yasa mu yi jihadin nan, yayin rantsuwa cewar aljanna zai ba mu tafi duniya da abin da ke cikinta, kuma yake cewa wallahi shi zai tashe mu ba wani ba ne. Kar ku ɗauka cewa bayan an mutu wani daban zai ce kai Allah ka yi jinkiri bari in tashe mutanen nan masu hisabi.
Shi Allah da ya halicci kowa da komai shi zai tashe mu, shi zai yi hisabi, shi ke da wuta, shi ke da aljanna, kuma ya yi mana alƙawarin aljanna. To duk wannan me dan a sa mana natsuwa a rai, a ba mu kuma ƙwarin gwiwa mu miƙe tsaye mu je mu yi jihadi. Jihadi ba sai lalai ɗaukan makami ba kamar yadda kullum muke sawwarawa a zuciyarmu. Shine babban jihadi, mutum ya ɗau makami ya je ya fuskanci abokan gaba. Amma jihadi yana cancanzawa da canjin zamani. Har yanzu jihadin makami yana nan, amma yanzu akwai fuskoki daban-daban da ake jihadi. Kun ga intanet ɗin nan ma, wala ana jihadi a intanet, domin za a riƙa yatso ana watsa ainihin abubuwan da suke saɓon Allah ne zuwa ga matasan musulmi don a gurɓata aƙidunsu, a ɓata su. Jihadinmu shine ya za mu yi mu riƙa rufe waɗannan sites ɗin, waɗannan ainihin shafukan, ya za mu yi kuma mu mai da martani ƙaryar da suka yi wa musulunci, mu warware ƙaryarsu, mu nuna maƙaryata ne, mu faɗi gaskiyar musulunci. Wannan ma jihadi ne, ribaɗi ne. Hukuma ya kamata ta sa ido ta tabbatar cewa irin waɗannan shafuka an rurrufe su. Akwai shafukan da ake sa matasa suna ridda, sai ka ji ɗan musulmi yana cewa shi yanzu shi bai yadda ma akwai Allah ba. Me yasa? Saboda suna karanta, suna kallon irin waɗannan shafuka. To da gangan ake neman musamman garuruwa da ƙasashen musulmi ana tura musu irin waɗannan abubuwan don saboda me? A yaƙe mu ta ƙarƙashin ƙasa. To tun da yaƙi ne, mu kare kanmu ya zama jihadi. So yanzu ba sai lale makami ba kawai, wannan ma makami ne, intanet ɗin nan makami ne. So ba wanda zai yi ƙoƙari don addinin Allah ɗaukaka, Allah sallallahu alaihi wannan sunansa jihadi. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya ƙoƙari ko ya yaƙi da niyyar kalmar Allah ta ɗaukaka, ba wai shi ya ɗaukaka ba, addinin Allah, to wannan ana kiransa jihadi fi sabilillah. So ya danganta ga matsayinka, kujerarka, influence, wato yadda ake sauraronka. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga wannan matsayin ya yi amfani da shi don musulunci ya ci gaba, ba wa don shi ya ci gaba ba, a musulunci. To duk wanda ya hakan nan, to jihadi yake, zai samu ladar masu jihadi. Ashe kun ga ba sai lalai wanda ya ɗauki takobi ba ko bindiga ko kaza. Waɗannan jihadi ne suna da ɗau da kafirai suka yaƙe ku, da haka za ku yaƙe su kuma. In suka ɗau bindigogi, ku ɗau bindigogi ku kare kanku. In suka yi amfani da alƙalami, ku ɗau alƙalami ku kare kanku. In suka yi amfani da sauran kafafen yaɗa labarai, ko ma ku yi amfani da kafafen yaɗa labarai ainihin ku kare kanku. Wannan shine jihadi a zamani. An fahimci wannan? Jihadin zamani kenan, kuma yana nan har yanzu. Daga ciki akwai jihadin wato personal development. Mutum ya zai yi ya gyara ɗabi'arsa, ya gyara aƙidarsa, ya inganta ibadarsa. Mutum ya inganta kansa, ya yaƙi zuciyar shi daga barin saɓon Allah. To wannan jihadi ne shi ma, kuma ya fi kowane jihadi wahala. Mutum ya gyara mindset ɗinsa, tunaninsa, ya koma abin da Allah yake so, ya koma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Yana daga cikin abin da yake hana ƙasa ci gaba, ya zamanto cewar mun kasa gyara halinmu. Yanzu Najeriya, wannan ƙasar tamu mai albarka, za ku ga cewar shekaru iya tunaninku kullum a matsala yake, kullum a matsala yake. Ka ce ka duba zamanin Shagari, sai ka ce ai an masa juyin mulki, an ce akwai corruption da kaza da kaza. Amma wannan corruption ɗin har yanzu Gwamnatin da take ci ma yanzu ana zarginta da corruption. Wai me yasa for over 60 70 years abu ɗaya mun kasa maganin shi, corruption? Mun kasa canza mindset ɗinmu, mun kasa yadda cewar muna da matsala, bari mu gyara. A mu gani muke ba matsala ba ce, zamani ne, time ne, lokaci ne. Kai ma ka jira lokacin ka, lokacin ka yi za ka sa hannu ka ɗiba ka sa aljihu. Shi kuma yanzu ya yarda cewa eh, yana jiran nashi lokacin. Wannan mindset ɗin mun kasa canza shi. Shi sa da 'yan siyasar mu da jami'an tsaron mu da fararen kayan mu masu kai komo, duk muna yarda da cewar duk wanda ya samu dama shi ma ai wai damar shi ce, saboda haka nan bari ya ɗiba. Wannan tunanin yana kwakwalwar kowane ɗan Najeriya, sai dai illa man rahimahullah, sai wanda Allah ya yi masa rahama. Kan titi yanzu da za ku je ku ga 'yan wheelbarrow can ƙasa kenan, su uku ko su huɗu, in kuka ba ɗaya daga cikinsu wata amana ya raba wa sauran, wallahi sai ya cuce su. To yanzu irin waɗannan da su ne za su zama shugabannin ƙasa, haka fa za su daga saman mu har ƙasan mu duk muna da wannan matsala, kuma mun kasa gyara. Wannan abu a ɗaya da yake cutar mu shine mun kasa gyara mindset ɗin. Jihadin nafs ya fi jihadin ma makami wahala, saboda wannan aka ɗau makami ne saboda wani ma daga ciki yana ganin cewa ai ban kashe shi ba kashe ni zai, ko kuma a ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, saboda haka ni jihadi ma zan yi a kansa. Saboda haka nan an tunzura mutum. Akwai wanda suke ganin haka, amma ya gyara ɗabi'ar shi za ta yi mashi wahala. Zai iya zagin mutane ne, ita zagin su cewa ai kaza kaza, corruption ya musu yawa, shugabannin nan ba su da imani, ba su da kaza, ba su da kaza. Amma ana samun wata yar dama aka danka mishi, to sai kun yi mamakin abin da zai yi sama da ma waɗanda suke can sama. To ashe jihadin nafs ba ƙaramin aiki ba ne ya jama'a. Ina kiran mu akan cewar mu gyara halinmu, mu ji tsoron Allah, mu riƙa yin komai don Allah, ko mu sani Allah zai tambaye mu ranar kiyama. So idan ya zamanto za mu sa tsoron Allah, za mu gyara zukatanmu, kuma abubuwa za su yi kyau. Daga nan wajen za mu iya taimakon addini, za mu iya taimakon kawunanmu ma da 'yan uwanmu, za mu iya taimakon duniyar kanta, domin Allah ya halicci duniyar don mu ne. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah ba mu ikon gyarawa. Ina ganin in akwai tambayoyi sai mu tsaya nan mu ansa tambayoyi saboda lokaci. In kuma babu tambayoyi sai ɗaya yar nasiha yar gajeruwa sai mu tashi. Za mu tashi aya ta 159 kenan insha Allah. Akwai tambaya? Jiya na fara nasiha akan me ne ma akan Eh?
Zakatul Zakatul fitr.
Oh, zakatul fitr. Haka ne. Da kyau Allah ramma. Allah ramma, ko dai zaka ba mu zakatul fitr ne. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba'du, jama'a assalamu alaikum. Jiya mun dan fara bayani akan zakatul fitr, muka ce zakatul fitr manzo Allah ne ya farlanta ta ga kowane musulmi, yaro da babba, mace da namiji, ɗa da bawa. Amma muka ce da yara da bayi an wajabtawa shugabanninsu ne ko iyayensu. Kuma ana ba da muddun nabi ne, sa'i guda akan kowane mutum. Malamai sun taƙaita mana yanayin abincin, suka ce min galibi qutil balad, mafi rinjayen abincin mutanen gari. Domin ya zo a hadisi ana karɓan dabino, ana karɓan abin nan zabibi, grapes, ana karɓan alkama, an gane ko, ana karɓan nonon raƙumi da skararre cikui da sauransu. To amma malamai sai suke cewa domin abincin ɗan adam yana canzawa da zamani. Wani lokaci sai ga abincin da da shekara 50 shine abinci, a yau sai ga a'a, wani abun ya rinjaye shi. Nan da shekara 50 masu zuwa kuma sai ga wani abincin da ake ta mararin shi a yau, Yanzu kuma ba shi ba ne, ya koma na biyu ko na uku ma wani abinci ya ɗauke shi. An fahimci wannan? Domin ku duba a yanzu mu a zamaninmu a yanzu, in kuka lura da kyau za ku ga yawancin abincin da mutane suke mararin shi suke son sa shine genetically modified foods. Sai ga mangwaro ƙato ɗumɗume mai ƙwallon shi ɗan ƙanƙani da ruwa da zaƙi, mutum yana sha yana rufe ido, yana lumshe ido. Yanzu yawanci abincin da ake so ke. Wasu ma abincin za ku gansu seedless, ba ma ko ƙwallo a ciki, kuma mutane shi suke so ba, duk da illar shi yana da illoli. To amma malamai su sai suka ce mana kawai a'a, maimakon mu tsaya muna lissafa da wake da gero da kaza kaza, a'a, sai suka ce min galibi qutil balad, mafi rinjayen abincin garin mutane. Wani abinci ne a yanzu mafi rinjaye? Shine shinkafa. A yanzu mafi rinjayen abincin mutane a nan garin, kai duk duniya ma, shinkafa. Saboda haka kenan idan mutum ya ciro ya ba da tiya guda ta shinkafa akan kowane mutum ɗaya, wannan zakatul fitr ɗinsa ta yi. An fahimci wannan? Sai dai Qur'ani ya ba mu shawarar cewa min awsati ma tut'imuna ahlikum, ku ba da matsakaici, kar ku ba da mafi rauni, mafi arha ko kuma mara kyau. Kuma ku gane hikimar da ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shar'anta zakatul fitr, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, duk da ke malamai suna dan magana kan hadisin cewar ku wadatar da su daga barin roƙon mutane a ranar. Idan wannan hadisin ya tabbata, ma'ana a ba mabukata abin da za su ci a wannan ranar, kar su riƙa yawo suna cewa wallahi hajiya tun safe ban ci abinci ba, wallahi yara na kaza, wallahi kaza, a ɗan taimaka mu. Ku hana su wannan, ma'ana ku ba su abin da za su ci a wannan ranar. Sai malamai suke cewa to kenan idan mutum ya samu fiye da buƙatar shi ta wannan ranar, abin da ya saurarara ɗin nan, sai shi ma ya cire zakatul fitr tashi, in zai iya da matar shi, in zai iya da mafi shekarun 'ya'yan shi, in zai iya da duka sauran 'ya'yan shi. An fahimci wannan? Kenan ana iya ba mutum fiye da buƙatar abincin shi na yini. Ba laifi ba ne don an ba mutum ɗaya buhu 10. Babu aya ko hadisi da ya ce kar a tara wa mutum ɗaya buhu 10. Babu. Abin da yake shine da ya samu abin da ya rara a cikin waɗannan sauran buhun, shi ma sai ya fitar. Wancan shi ma ya samu yanzu hala shi ma ya samu rara sai ya fitar. Hakan nan har abin ya kewaya. Kuma ya halatta irin wannan ibadar a gaggauta yinta, ma'ana kamar zakar kuɗi ya halatta a gaggauta, amma bai halatta a jinkirta ba. Kar mutum ya ce eh ina fitar da zakka duk Ramadan, amma kuma yanzu ni gaskiya ba zan fitar ba sai na kai Muharram. Wannan bai halatta ba. Amma idan misali mutum yana fitar da zakka Muharram sai ya ce zan gaggauta ta a Ramadan saboda in samu ladan Ramadan, wannan ya halatta. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi zakkar al-Abbas al menene al-Abbas ta shekara 2, ya karɓi ta wannan shekara kuma ya gaggauta karɓan ta shekara mai zuwa tun a yanzu. Haka nan zakatul fitr malamai suke cewa ya halatta a ba da ita yini ɗaya ko yini biyu kafin sallah, amma bata zama wajibi ba. So mustahabbi ne, tana zama wajibi ne da an ga watan sallah. In an ga watan sallah ta zama wajibi. Idan mutum ya bari ma har gari ya waye, ya shiga abin da nake kira injury time. Saboda hadisin manzo Allah da yake cewa man addaha qabla salati fa zakatun maqbula, wanda ya bayar kafin a sallar idi yayi zakka an karɓa. Wa man addaha ba'da salati, wanda kuma kuskure injury time din kenan har aka yi sallah, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, yayi sadaka kawai amma ba ta da ƙarfin da za ta kankare kurakuransa na cikin azumin watan Ramadan. Akan haka malamai suna ganin ya halatta a ba da ita ko ma kafin kwana 3 din. Akwai wanda suke gani a mazhabar su cewa ko da farkon Ramadan ne kana iya bayarwa. To amma dai mukan ce in wancan hadisin ku hana su roƙon mutane a ranar sallah ya inganta, to kenan a matso da zakatul fitr kusa da sallah zai fi ba da fa'ida fiye da a ba su zakatul fitr nesa da sallah. Domin wani ko buhu ka bashi, in yana da iyali, kafin watan ya ƙare na azumi ya cinye, kuma ranar sallah kuma yana buƙata. To amma aka matso da zakatul fitr kusa da sallah, kamar sati ɗaya kafin sallah ko kwana 5 ko 6 kafin sallah, ya fi a ce a bashi tun azumi na 1 ga wata. Allah shine mafi sani. Amma wancan ɗin ma babu abin da ya hana zakar ta karɓu. Idan mutum ya bayar ana 1 ga watan Ramadan ya ba da zakatul fitr, zakar shi ta yi. An fahimci wannan? Nafi'u ne aka tambaye shi yaushe ne Ibn Umar yake ba da zakatul fitr, sai ce yini ɗaya ko yini biyu kafin sallah. Shine malaman Malikiya muka ɗauki cewa a day or two before sallah. Kamar duk da haka kwana 2 kafin sallah ai lokaci bai yi ba. An fahimci wannan? Halacci ne, yustahabbu, mustahabbi ne. So in muka bayar 5 days, one week to sallah, still muna cikin range na mustahabbi. Amma muka bari sai da aka ga wata, to yanzu ya zama wajibi, farilla. In muka bari gari ya waye, mun shiga injury time. An fahimci wannan? Wannan ni ne nake cewa injury time saboda wancan hadisin man adda qabla salati. To wannan kenan. Ashe zakatul fitr ana baiwa kuma musulmi ne, haka manzo Allah yake cewa za a baiwa fuqara'ul musulmi. Musulmi ba ta sha bamban da zakar dukiya da Allah tabaraka ta'ala ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Kun ga al mu'allafati qulubuhum, malamai sun fassara biyu ne, suka ce wanda ake lallashin zukatansu ɗayan biyu ne, ko dai sababbin musulunta waɗanda ana so a ba su zakka don su ƙara tabbata a cikin musulunci, ko kuma ma arna waɗanda ba su musulunta ba amma suna da sha'awar musulunci, duk mu'allafatu qulubuhum. To shi ko musulmi ba mu'allafatu qulubuhum ba ne, shi yasa suka ce a wancan daban wannan daban. Zakatul fitr ana baiwa musulmai ne mabukata, su ne aka ce a hana su roƙo da yawo ranar sallah suna roƙon mutane. So wayannan suke cewa ai ana sarrafa zakatul fitr yadda ake sarrafa zakar dukiya, wannan akwai ainihin fahimtar da tafi wannan ƙarfi a gaskiya, saboda nassin hadisi, wanda yake da nassi shike da hujja. An gane ko? Hakan nan malamai suke cewa a wanda yake da dalili shike da hujja akan wanda ba shi da dalili. Wannan ka'ida ce ta malaman usul. To zakatul fitr kenan. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Kuma
Tambaya.
Ko akwai tambaya ne? Akwai tambaya ne? Shine na saki jiki ina ta bayani har minti 10. Na'am.
Ya ba ya fita zakka ya ba da a ba wani wanda aka ba ya ba wani, sai ya kira wani ba ka zo ka karɓi zakka. Sai wani yana cewa zai zo, har sai da aka ya hukunta, amma shi initial wanda ya fitar da zakka ya ba da tun 2 days.
Tambaya ce, idan mutum ya fitar da zakatul fitr sai ya bayar kafin a ga watan sallah, zai bayar a ba wani, to amma kuma zakar bata hau, bata zo hannun wannan da aka ba ba har sai ranar sallah an sako idi, wannan zakar shi ta yi, zakatul fitr din. Amma da shi ya ajiye ya ce in na ga wani zan bashi, sai bai bayar ba har sai da aka sako idi, wannan sadaka kawai. An fahimci wannan? Don shi ya riga ya fitar ya bayar, shi kuma wancan ma an gaya mishi ma, kuma ya yadda ya karɓa, sai je ce zan zo in karɓa, bai samu ya zo ba ne, so zakka ta yi. An fahimci wannan? Wannan zakatul fitr ta yi. Amma inda misali shi mutum ne ya ajiye, zai ce da na ga wani, wannan zakatul fitr na ajiye saboda wani ne, da na gan shi zan bayar, sai bai gan shi ba ko ba su haɗu ba har sai bayan sallah, to wannan sadaka kawai. Don da za a sace wannan zakatul fitr din sai ya maimaita. Kamar zakar dukiya ce, mutum ya fitar da dukiya zakar shi, ce wannan 500,000 ɗin nan zakka ce, sai ya sa a drawer, amma shi bai bayar ba, sai wani ya sace ko.
Kuma lokaci yayi, ba wai lokaci bai bane, lokaci yayi. Misali ya kamata ya bayar tun Shawwal, sai ya cire a Shawwal ɗin, amma bai bayar ba, ya ajiye har sai da aka shigo Zulqa'ada aka sace. Malamai suka ce sai ya biya. Kamata ya ce wane e ga zakka zo ka karɓa, zai ce to bawa ne ajiye mun, sai ka ba ne shi ko da bai zo ya karɓa ba, amma dai ya ji an ce an bashi kuma tana hannun wani, to koyaushe ya zo ya karɓa, wannan zakar ta yi, ba ruwanka. To kamar haka ne zakatul fitr, na cire zakatul fitr da Allah kai ma wani, kaga na rabu da zakar kenan. An ma kira wani an gaya mishi, ya ce to ko a ba wani ko shi wani ya riƙe mishi zai zo ya karɓa, bai samu ya zo ba sai bayan sallah, wannan zakar ta yi insha Allah. Allah ya sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل قراءتنا وقيامنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.